نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 7 ga watan 1 a shekara ta 1999. Jiya idan ba a manta ba, wato mun tsaya ƙarshen aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Nur. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 22. Kafin haka ga wata tambayoyi kamar haka. Wani bawan Allah ya rubuto hadisai yake tambaya a kansu. Hadisi na farko, ba sai na faɗi larabcinsa ba, abin da yake cewa dukkan wanda ya karanta Qur'ani ya haddace shi, Ubangiji ta'ala zai shigar da shi aljanna kuma ya bashi ceton mutum 10 cikin iyalin gidansa wanda dukkansu sun cancanci shiga wuta. Menene ingancin wannan hadisi? Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dukkan mutumin da ya haddace Qur'ani ya yi aiki da shi zai shiga aljanna, za a bashi ceton iyayensa guda biyu, uwa da uba. Wannan ya inganta, amma wannan fihi nazar, a sake bincika a kansa. Shine ma har Imam Shatibi ya wake wancan hadisin: fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatu al-mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha جاء القرآن مفصلا. Farko farko muqaddima ta Imam Shatibi. Hadisi na biyu yana cewa idan annabi ya addu'a an ce yana daga hannunsa sai dai in lokacin shayar, wato baya daga hannu sai in lokacin shayar da fari ne, amma idan zai addu'a ta shayar da fari yana daga hannu har ga kyallin hamatarsa. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne. Abin da yake ingantacce, annabi idan ya addu'a yana daga hannu. Wannan hadisai ne ma mutawatirai tawaturan ma'anawiyyan, cewa duk lokacin da zai addu'a yana daga hannu, amma baya shafawa a fuska. Hadisin da ya ce an shafa a fuska hadisi ne da'ifi. Wannan yana magana cewa ya taba jin wani shahararren mai wa'azi na duniya yana magana cewa a rinka kyautata waɗanda ba musulmi ba, a iya ba su kyauta ta dukiya ko ta wani abu. Menene matsayin yin hakan a musulunci? Abu ne mai kyau ka kyautata mu'amala tsakaninka da su, ka ba su kyauta, mai yiwa wannan ma su zuwa ga addinin musulunci. Ba wai ta aka yi dan mutum ya zama ba musulmi ba shikenan ka zalunce shi ko ka hayince shi ko da ka gan shi ka ɓata rai, kar ka saki fuska. To ta yaya zaka ka masa tallar addinin ka? Wannan kuma yana cewa menene ajinu, kuma shin hadisin da yake nuna ayi ajinu cikin sallah hadisi na sahihi? Farko menene ajanu? Ajanu shine idan masallaci zai tashi daga zaman da ya cikin sallah sai ya tashi, wato ainihin yana mai dogaro akan hannayensa guda biyu, dama da hagu, amma ya dunkule yatsunsu haka, sai ya dogara akan su haka, wato ya yunkura ya tashi ba tare da ya shimfiɗa yatsunsa ba. Wannan shine ake kira ajnu. Faqad kuntu kuntiyan wa qad kuntu ajinan fa sharru khisal al-mar'i kuntu wa ajinu. Asalin kalmar al-ajnu din ma daga wato kwaba gari ne ko kwaba kulli. Idan mace tana kwaba fulawa ko za ta kwaba wani abin da za ta dafa, kaga ai tana cire hannunta ne haka, yatsunta ba sa ware, suna haɗe da juna. To shine ajnu din. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi daga cikin sallah, sawa'in ya ji sutul istiraha ne ko zai tashi ne daga zama, yana dunkule hannayensa ya tashi. To wannan hadisi akan wannan kuma hadisi ne sahihi, akwai hadisi kansa. Sannan yin sa ba wajibi ba ne ba cikin sallah. Idan mutum yana da falalan yayi koyi da annabi, idan ko mutum bai dunkule hannunsa ba kuma sallarsa ta yi, tunda baya cikin abin da annabi ya umarni. Ana ɗaukan wajibci ne ƙarƙashin umarni, amma dan cewa annabi yayi kaza, mujarradul fi'li la yadullu alal ijab. Kasancewar kawai annabi yayi baya nuna wajibci, sai in annabi ya ce to kai yi, to ƙarƙashin nan za a samu wajibci ko mustahabbanci. Wannan kuma yake cewa mutum ne ya aure mace, aka aika masa aure kai, da aka yi masa aure sai bayan an yi aure sai aka gane ba shi da lafiya, baya iya kusantar mace. Saboda haka sai matar ta ce ita bata yadda ba a raba su.
Zai bata yadda ba a raba su, to shine yake magana cewa yanzu za a mayar masa dukkan abin da ya kashe ne ko kuwa? Da zaran an ɗaura aure tsakaninka da mace, ɗaura aure kawai yana ba ta rabin sadaki. Idan ka kusance ta, ka sadu da ita, kuma ta cinye dukan sadaki. Sai dai ita ce daga baya ta ce ba ta son ka ba tare da dalili ba, amma yanzu wannan kaga da dalili, rabuwa za ku yi, da haka tana da rabin sadaki. Wannan ya ce na ga waɗansu suna yin jam'in shafa'i da wuturi ko da ba a cikin Ramadana ba, idan sun yi sallan isha'i sai su haɗu su yi jam'in wuturi. Wannan ya dace da sunna ko alama wannan bai dace da sunna ba, wannan zai shiga cikin bid'a. Saboda haka sai a kiyaye. Abin da yake sananne shine sahabbai sukan yi jam'in wuturi idan sun zo cikin Ramadana. Wannan idan an zo, wannan kuma tabi'un ne li jam'i qiyamil layl, wato jam'in da suke yi na qiyamul layl, sai su yi har wuturi tare da ita, tunda ita sallan dare shine shafa'in da wuturin a haɗe. Dama shafa'i shine dukkan kirge mai dan uwansa, 2, 4, 6, 8, 10 har zuwa 100. Shi kuma wuturi shine dukkan mara da ta hau kai, 1, 3, 5, 7, 9, 11 har zuwa 101. Wannan shine mara. To shafa'i da wuturi idan annabi zai yi kuma dama haka yake, da haka ana kiran su wuturi gaba ɗaya. In ka ce shafa'i da wuturi, wannan yalwata harshe ne, amma in ka ce wuturi ma yayi. Yanzu nan muna yin raka'a 11, sunanta wuturi gaba ɗaya. Tun da ƙarshe dai in mun yi 10 za mu yi mara guda ɗaya, ko in mun 12 za mu yi mara guda ɗaya, ya zama to sha nawa kenan? 13. To shi kenan ya zama wuturi kenan. To ba a yin jam'in sa sai in ya zanto cikin Ramadana ne. An fahimta ko? Amma mayar da wannan abin yi wa jam'i yau da gobe, yau da gobe, kullum kullum, cikin Ramadana da wajen Ramadana, wannan ya zama bid'a kuma. Wannan yake cewa ma'aurata ne guda biyu, da dukkan su ba musulmi ba ne ba. Yace to sai ɗaya daga cikin su ya musulunta. To wani lokaci aka bayar da dama domin ci gaba da auren su ko rashin ci gaba da auren su? Baka faɗo waye ya musulunta ba. Idan da a ce mace ce ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, shikenan auren su ya mutu. In dai bai yadda ya karɓi musulunci ba, ta ce ka musulunta, yake musulunta, ita ta musulunta, shikenan sai ta kwashe kayan ta tafi gida, aure ya mutu. Saboda shi ba musulmi ba ne, ita musulma ce, yanzu ta fi shi daraja, ta fi shi kima a wajen Allah. Allah ko ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Ubangiji ba zai taba dora kafiri akan wanda take musulma ba, ma'ana ya ce dole tana ƙarƙashin sa ya sarrafa ta yadda yake so, bayan ko shi ya bijire ma Allah, ita ko ta yarda da kadaituwar Allah. Idan ko mijin ne ya musulunta, ita kuma ya kasance ta ce ba za ta musulunta ba, to addinin da suke da wani iri ne? Idan addinin Yahudanci suke ko Kiristanci suke, wannan baya sa auren sa ya mutu. In ya ga dama zai iya riƙe matarsa haka, shi ya musulunta yana musulmi, ita tana Kirista. Shari'a musulunci bata haramta wa musulmi ya auri Kirista ba, ba Yahudiya ko ba Nasariya. An gane ko? Huzaifa ibn al-Yaman ya auri ba Yahudiya, sai Umar dan Khattab ya aika masa da takarda cewa khalli anha sabilaha, ƙyale ta tafi. Sai ya rubuto takarda ya ce umarni ne kake cewa auren ba Yahudiya ko ba Nasariya haramun ne, ko shawara ce kana ganin ya dace in sake ta? Yace a ba umarni nake ba, ya ce shawara dai nake baka, ya kamata ka auri musulma. Ce to wannan kenan. Ce na ɗauka kana umarni ne in ce zaka warware abin da annabi ya gina ne. Kun fahimta ko? To saboda haka wannan shine ansa, sai a san wace ce waye ya musulunta cikin su. To duka duka wannan shine. Sai kuma abin da za mu tashi akan sa yau, je mun tsaya ƙarshen faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Yau kuma za mu tashi wala ya atali ulul fadl. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada ma'abuta falala daga cikin ku su ce za su yi rantsuwa, wasa'ati, ma'abuta yalwar dukiya, falala ta fuskar addini, yalwar dukiya, dukkan wani ma'abucin falala ko yalwar dukiya kada su ce za su yi rantsuwa an yu'tu ulil qurba, cewa ba za su ƙara bayar da dukiyarsu ba ga danginsu na kusa. An yu'tu, ana kaddara la, Allah yu'tu ulil qurba, saboda rantsuwa ta gabata. Ka'idan nahawu, idan rantsuwa ta gabata, ita la annafiya sai a shafe ta, sai dai a kaddara ta, kamar da suka ce qalu tallahi tafta'u tazkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Taqdir kalam tallahi la tafta'u tazkuru yusufa, amma sai aka shafe la din. An gane ku? An yu'tu ulil qurba, su ce za su hana dukiyansu ga mabuta kusanci, wal masakin, ko waɗanda suke mabukata, wal muhajirin, ko waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi dan neman yardan Allah. Kar su ce za su yi haka. Wal ya'fu wal yasfahu, abin da ake buƙata su yi afuwa, su yi rangwame. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa son Ubangiji ta'ala ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mai jin kai ne. Wannan aya tana magana ga Abubakar Siddiq, kamar da galibin malaman tafsiri suka faɗa. Lokacin da aka yada jita-jitar abin da muka faɗa na jiya game da matsayin Ummu na Aisha, waɗansu suka yada jita-jita na zargin ta ta aikata zina. Cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su akwai Mistah ibn Usasa, wanda yana da dangantaka ta jini da Abubakar Siddiq. Kafin faruwar wannan abu, Abubakar yana bashi dukiya, yana juyawa, yana samun riba. Lokacin da ya tsoma bakinsa cikin harkar Aisha ɗin nan, da aya ta sauka ta wanke ta, sai Abubakar ce daga yau na daina baka komai har duniya ta tashi. Tunda dai ka tsoma baki cikin abin da ya shafi mutuncin gidana, cikin lamarin da ya shafi ƴata, kai ma ka zanto cikin masu zarginta, na daina baka komai daga nan har kiyama ta tashi. Sai Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, ma'abuta falalan cikin ku da yalwa kar su ce za su yi rantsuwa an yu'tu ulil qurba, cewa ba za su ƙara bayar da dukiya ba da yan uwansu na kusa, kawai dan sun yi musu laifi, kawai dan sun yi musu kuskure. Wal masakina, ko waɗansu masakai talakawa, wal muhajirina, ko masu hijira fi sabilillahi dan neman yardan Allah. Sai aka ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi rangwame, su yi afuwa mana. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Ai kuma da aka saba muku din, kuma ba kuna saba Allah ba? To ku yafe irin yadda kuke so kuma Allah ya yafe muku. Lokacin da wannan aya ta sauka, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Abubakar ce wallahi tabbas ina son Allah ya gafarta mu, tabbas ina ƙauna a gafarta mu. Sai kira Mistah ya mayar masa abin da ya bashi na dukiya. To wannan shine sur'atul imtisal li awamirillah wa awamir rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da zaran Allah ya ce kaza, mummuni sai ƙoƙarin zartaswa. Da zaran manzon Allah ya ce kaza, sai mummuni kar ya bayar da wani lokaci ko rata, yayi ƙoƙarin zartaswa gurgudan ikonsa. An fahimta ko? Sannan wannan aya tana ɗauke da wani sako. Kaga Mistah da shi da Hassan bin Sabit da Hamna bintu Jahash da wane ne cikin musulman da suka tsoma bakin su akan wannan harka, Ubangiji ta'ala yana nuna ya yafe musu, kuma ya nuna abin da suka yi ɗin nan duk da sun taɓa gidan mutuncin gidan annabta, amma bai kankare ayyukansu na alkhairi da suka yi a baya ba. Tun da gashi Allah na maganar hijira, an gane ku, wasati an yutu ulul qurba wal masakina wal muhajirina. Na farko Mistah ya siffanta da cewa danginka ne kai Abubakar, ya siffanta da cewa shi talaka ne, kaga zai ya cancanci ka taimaka masa saboda kasancewarsa dan uwanka. Na biyu, saboda kasancewarsa talaka, wal masakin. Na uku, saboda kasancewarsa mai hijira. Kaga Allah bai rushe hijiran ba, tare cewa da hijiran da wannan zargin da suka yi ma Aisha, wanne ya fara faruwa? Hijira ce ta fara faruwa, sannan daga baya zo zargi Aisha. Da zargin da ya ma Aisha yana rushe hijira, da shi kenan sai a ce ba za a ƙara sa masa suna muhajiri ba. Ina fatan kun fahimci matsalar da kyau. Saboda Shi'a suna amfani da irin wannan damar su zargi waɗansu sahabbai da suka taɓa yin laifi, ce wani ya taɓa yin kuskure don haka fasiki ne, wani ya taɓa yin kuskure don haka fasiki ne, duk su rushe sahabban Annabi. Sun manta da cewa su sahabban Annabi ko da sun yi waɗansu kurakurai, abin da wannan ke nunawa dan kasancewa su ba masumai ba ne ba. An gane ko? To kuma gulbin su na ayyukan alkhairi ya shafe wannan karamar koramar ta ƙaramin kuskure da suka yi. An fahimta ko? Saboda haka duk abin da suka yi saboda manya-manyan aikin alkhairi da suka yi, Allah.
Lokacin da Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta takarda ga mutanen Makka, yake ba su sirrin Annabi cewa Annabi zai zo ya yake su. Sai aka sanar da Annabi ta fuskar wahayi. Aka tura, aka je aka kawo wannan wanda yar aiken da aka tura da wannan takardar. Sahabbai suka je suka zagaye ta, mace ce, ce kawo takardar da ke wurin ki, Annabi ya ce takarda. Ta ce ba komai. Suka ce ƙarya ne, Annabi ba zai miki ƙarya ba, ki fito da ita ko mi miki tsirara. Sai ta buɗe gashin kanta ta fito da takardar aka gani. Gashi Hatib yana rubuta wannan takarda zuwa ga wajen kafirai. Da aka zo aka bai wa Annabi labari, Umar dan Khattab ke cewa ƙyale ne in fulle masa kai mana, ya zai rubuta a kafirai asirin mu? Sai Annabi ce ƙyale shi, baka san ba ya halarci yaƙin Badar? Ai waɗanda suka halarci yaƙin Badar, mai yiwa Allah ya kalle sai ce kai daga yau ku yi abin da kuka ga dama, an gafarta mu. Shi yasa da Allah zai nuna zargi ga aikin sai da ya ambace shi da sunan mummuni, dan ka tabbatar imanin sa nan bai kau ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Ya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya wanda suka yi imani, ba sai hankalin ya kwanta ba. Sannan aka ce daga yau kar ku ƙara nuna ƙauna ga abokanan adawa ta abokanan adawar ku. Sai Allah mai da kafirai dan abokanan adawa gare shi, abokanan adawa ga su Hatib. Kaga har yanzu ya shi ma yana cikin musulunci kenan. To amma shi a ba sa fahimtar irin wannan, sai su yi ta zargin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aya ta gaba, Allah ce
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati, lalle waɗanda suke jifar mataye al-muhsanat, waɗanda suke kamammu, abin nufi masu kamewa da ba sa aikata alfasha. Lafazin al-muhsanat yana zuwa da ma'anan masu aure, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Yana zuwa da ma'anar ƴaƴa ba ku yangi ba, wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatiyatikum al-mu'minat. Yana zuwa da ma'anar al-afa'if ko al-afifat, dukkan su jam'i na afifa, kamammiya wadda ba ta aikata zina, ba wadda aka kama ta ba, wadda ta kame kanta gabarin aikata laifi. Innal ladzina yarmuna al-muhsanati, dukkan waɗanda suke jifan matayen da suke kamammu gabarin aikata alfasha, al-ghafilati. A nan gurin al-ghafilat ba wai gafala ta dolanci da rashin sanin ya kamata ba, a al-ghafilati wanda baya cikin tunaninsu ma yaya ake yin zina din, in za a yi ma wace hanya ake bi a ɓuya a yi, su su sani ba. Mamaki suke in sun ga wanda suke aikata alfasha, wai wani irin ƙarfin hali gare su, ya suka yi har suka yi ma ba a sani ba. Su ne al-ghafilat kenan. Al-mu'minat, sannan kuma ga su da siffa ta imani. Wanda suka tara waɗannan sufofi, dukkan wanda yake jifan su da cewa su mazinata ne alhalin ko ba su yi zinan ba, to me hukuncin sa? Lu'inu fi dunya wal akhirah. Irin masu jifan nan nasu, to za a la'ance su a duniya, a la'ance su a lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girman gaske. An gane ku? Yaushe ne wannan azaba? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranan da harsunan su za su ba da shaida, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, duk su ba da shaida, bima kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wato ranar da za a hana harshe magana, sai dai gabbai su bayar da abin nan bayani game da abin da mutum ke aikatawa. Har fatar mutum za ta yi magana. Wasu ce lima shahidtum, qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Yawma Tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Sai Allah ce yawma idhin, a wannan yini, yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, Ubangiji zai cika musu hisabun su na gaskiya. Addin yana zuwa da ma'anar hisabi, kamar maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako ko ranar hisabi. Dinahum alhaq, addinin su na gaske ko sakamakon su na gaske, a ranar Allah zai cika musu shi. Wa ya'lamuna, kuma a ranar za su samu cikakkiyar masaniyar anna Allah, cewa shi Allah ta'ala huwa al-haqqul mubin, shine al-haqqu kuma shine al-mubin. Ma'ana al-haqqu shi Allah wanda yake ziddul batil, kishiyar abin da ake kira batil. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah ta'ala huwa al-haqq li'annahu yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabir al-kafirin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtil al-batil wa law kariha al-mujrimun. To su wane ne waɗannan mutane? A baya an yi bayanin cewa waɗanda suke jifan matayen da suke kamammu ga barin zina, to hukuncinsu shine a yi musu kaza, a yi musu kaza, wato a yi musu bulala 80, fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. A idan an zo abin nan aka ce sai dai in sun tuba, illa littawu da zalika. Amma a nan kai tsaye sai aka ce lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Da haka waɗansu malamai suka ce waccan ayar tana magana da waɗansu mutane daban, wannan ma tana magana da waɗansu daban. To wajen cewa da waɗannan ayar take, sai aka ce wannan ayoyi suna magana ne ga waɗanda suka jefi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukuncin su shine lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Allah an ce su duniya da lahira. Amma waccan ayar ta je da muka karanta, hukuncin su ga wanda ya jefi sauran mutane gama gari wanda ba dangin gidan annabta ba, shi wannan fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Duk da haka in ya tuba kuma ya riga ya kankare wancan abin da ya wuce ba kenan. Amma matan annabi ba magana, lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun muhin. Magana ce mai kyau wannan, sai dai abin da zai kawo mata cikas, yaya zaka yi da Mistah bin Usasa, ya zaka yi da Hassan bin Sabit? Dukkan su sahabbai ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Sabit duk da yayi wannan kuskure a nan gurin, amma yana da wato hasanat masu tarin yawa. Ya kare addinin musulunci, ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kafiran Makka suka tsara baitin waƙa irin waƙe ɗin nan na rubuce, suka gaigayawa annabi da sahabbai magana, sai Hassan bin Sabit yayi kasida ɗaya ta ishe su gaba ɗaya duk su raba. Har annabi ke cewa uhujuhum wa ruhul qudus ma'aka, mayar musu da martani, kai musu zambo, mala'ika Jibril na tare da kai. To mutumin da mala'ika Jibril ke tare da shi za a ce Allah ce shi duniya, Allah ce shi a lahira, zai yiwu? To shi yasa wannan magana take da dan ta cewa akai. Magana ta biyu suka ce a'a, wannan ayar kamar am ce, waccan kuma khas ce. Dama ka'ida hamlul mutlaq ala al muqayyad ko hamlul khas ala al am, wato a ɗauki khas a dora shi akan am. Wato idan magana ta zo ga mammiya sai ka ce ta shafi kowa, sai fa wanda yake kaza da kaza, wanda aka riga aka yi masa haddi a gidan duniya to shikenan, ko wanda ba ya masa haddi ba yana da hasanat da suka kankare masa wannan, to shikenan ba zai shiga ƙarƙashin ta ba. Kaga nan gurin sa Hassan duk ba za su shiga cikin nan gurin ba kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Magana ta uku shine malaman da suka ce ai ayar gaba ɗaya ma da kafiran Makka take. Su ne idan musulma mummuna ta yi shiga musulunci, ta yi hijira, ta gudo daga Makka, ta zo Madina, ta baro mijinta, ta baro danginta, sai su rinka jefinta da zina cewa ai abin da yasa ta shiga musulunci, ai wani take so, ai ta tafi ta tare wurinsa a Madina tana fasikanci da shi ne. Shine sai Allah ce innal ladhina yarmuna al muhsanat al ghafilat al mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Kaga akan kafirai take, in ko kafirai ne lalle sun cancanci la'anta a duniya da lahira. Bugu da kari, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haq. Duk kafirai ne kenan. Wa ya'lamuna, a wannan rana za su san anna Allah huwa al-haqqul mubin. Ay mummune alimu anna Allah huwa al-haqqul mubin qabla zalika al-yawm. Mummune sun sani kafin ranar, amma kafirai fa ba su sani ba sai wannan rana. Da haka da yawa daga cikin waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan aya tana magana akan kafirai ne. An fahimta ko? Amma dai maganar da take da ƙarfi, hamlul mutlaq al muqayyad tana da ƙarfi. Sai ya zanto wanda ya jefo wani da zina ko ya jefo ta da zina, in kafiri ne shi, tabbas wannan narkon azaba yana nan dama a kansa wanda babu janyewa sai in ya tuba kafin ya mutu. In ko mummuni ne, To Allah ya faɗa azabar ne cewa haka ya dace a yi masa, amma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Mummuni akwai wata kilancin, akwai tsammanin Allah ya yafe masa, ko akwai tsammanin a sashi a wuta a masa azabar gurgudan laifinsa, sannan da ƙarshe a ɗauke shi kuma a kai shi aljanna. Amma kafiri ko dindindin ne. To sai aya ta gaba, sai Allah ce mai.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah madaukakin sarki ce al-khabisatu lil khabisin. Dan akwai maganganu guda biyu, ko ka ce al-khabisatu wato munanan kalmomi wanda suka shafi batsa, suka shafi zagi da ashariya da cin mutunci, lil khabisina na mutane ne munana masu mummunan hali. Mai kyakkyawan hali ba zai rinka furta mummunan kalma ba, an gane ko? Wal khabisuna su waɗanda suke mutane masu munanan hali, lil khabisat dama su ne matattara ta munanan kalmomi, daga wurin su ake ji, ba a ji daga wurin wani wanda ba su ba. Wat tayyibatu lit tayyibin, daɗaɗan kalmomi kuwa suna fitowa ne lit tayyibin ga bakunan mutane masu daɗaɗan halaye, masu kyawawan halaye. Wat tayyibuna lit tayyibat, haka kuma su mutane masu kyawawan halaye, lit tayyibat su ne ma'adin matattara ta daɗaɗan kalmomi, zikiri, salatin annabi, haila, istighfari, alkalimatu saliha, alkalima as-sadiqa, maganan gaskiya, magana ta gari, alkalimatu tayyiba, al'amru bil ma'ruf, annahi anil munkar, duk wannan nasu ne. Wannan maganan farko kenan. Magana ta biyu suka ce alkhabisatu, mataye masu mummunan hali ba sa dacewa ga kowa, lil khabisina sai ga mazaje masu mummunan hali. Wal khabisuna, mazaje masu mummunan hali, lil khabisati, dama abokanan auratayyan mataye masu mummunan hali ne. Wa tayyibatu, mataye masu daddaɗan hali, lit tayyibina, abokanan auratayyan mazaje masu daddaɗan hali ne. Wa tayyibuna, su mazaje masu daddaɗan hali, lit tayyibati, abokanan auratayya daga muwar waɗanda suke mataye masu daddaɗan hali ne. Haka ake haɗa juna da juna. Wato idan aka ɗauke ta a magana ta biyu, kamar mayar da martani ake yi ga Ubayy bin Salul da ya zargi Aisha cewa mai mummunan hali ce. Sai Allah ke nuna masa, ai ka duba mijinta yadda yake, yadda kaga mijinta haka take ita ma. Ma'ana ƙarya kake abin da ka jingina mata kenan. An fahimta ko? Ƙarya kake abin da ka jingina mata, dan Allah ya haɗa kowa abokan tafiyarsa. To amma wannan fassarar za ta dace a nan, musamman idan ka kwatanta tsakanin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin matan Annabi gaba ɗaya da shi Annabi. To amma inda rigimar take, ka iya samun wani bawan Allah mai kiyamul laili, mai ƙoƙari, Allah haɗa shi da mace ifritiya. To ya zai kenan? Kuma za ka iya samun wata baiwar Allah saliha, abida, mumina, qanita, ta'iba, Allah haɗa ta da wani fir'aunan zamaninsa, ta rasa yadda za ta yi da kanta. To shine aka ce in ka ga wannan sun haɗu, to bisa ga jarraba ce. In ita matar ta gari ce, Allah ya so ya jarrabe ta, ya haɗa ta da miji mai mummunan hali, dan wannan ya ƙara girmama matsayinta a wajen Allah ta'ala, ta kuma san yadda za ta yi ta yi jihadin kyautata halinsa don ta samu lada da wannan. In kuma shi mijin ne aka ma shi da haɗa shi da mata ifritiya, dan wannan ya ƙara masa matsayi a wajen Allah, ya kuma san wani hanyoyi zai bi ya jawo hankalinta ta gyaru don ya samu lada wajen gyaruwarsa. Allah na jarrabar wannan, shi yasa aka jarrabu annabi Nuhu da annabi Lutu da mataye waɗanda suke ba na gari ba. An gane ko? Wanda suke duk waɗannan matansu ba na gari ba ne. Allah ce kana ta ta hata abdan min ibadana salihin fa khanatahuma fa lam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma dakhilin. Ha Allah ya yi da abun abu ga misali cikin Alqur'ani mai girma. Saboda haka dai mafi rinjayen faruwa shine duk mutum na gari za a gane mace ta gari, duk mace ta gari za ta yi ƙoƙarin samun miji na gari. Haka ake haɗuwa, dan saboda in wannan yana na gari, wannan ba na gari ba, to ko dai wannan ya sassauta shi ma ya lalace don su haɗu da wannan, ko wannan mai bataccen ya sassauta don ya gyaru su haɗu da wannan. In ba haka ba, zaman ba zai yiwu ba, zaman ba zai yiwu ba. A to misali, mace tana zaune da miji, kullun yana yawo, kullun yana zinace zinace, kullun yana kai mata guest house ɗinsa, ta san wannan kuma ta ci gaba da zama da shi akan haka.
Kaga wani ɓangare ne na yarjewa da halin da yake ciki na barna. Ko miji yana da mace, ya san kullum sai ta fita, tana da samari a waje, shi ya sha ji an bugo waya, wani lokacin ya ɗauka, ya ga sha ganin wasikunta, ya sha ji ana faɗa, ga zargi da ya kewaye ta ta ko ina, kuma ga alamu da ke nuna haka, amma duk da haka bai yi bincike dan ya gane gaskiya ko rashin gaskiya, dan ya mata nasiha ba, dan ya hana ta ba, bai damu ba. Har ma akwai mijin da dan saboda tsaban dayusanci, ka san dayusanci rashin kishi, eh, wanda aka ce ko da a duniyar dabbobi dabbar da ba ta da kishi shine alade, amma daidai da ɗan akuya yana da kishi, daidai da rago yana da kishi, daidai da kare kishi ne da shi. Kariya ɗaya in tauce karnuka za su yi rigima a kai. Alade ne baya da kishi ko da a dabbobi. To wani na nan gashi shi ɗan adam ne bil adama ko baya da kishi. So yake ma idan ya auri mace ta rinka ado a waje, in ba haka bai kar ta bashi kunya. So yake in ya auri mace, idan ya gaito abokanansa gida a ci abinci, ta fito tana yanga, ta karkata dan kwali, ta menene, ta menene, in ba haka bai ta bashi kunya. Da youth kenan, wanda annabi ce la yadkhulul janna, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Mutumin da duk baya da kishi game da matarsa, game da ƴaƴansa mata, su tafi yawo inda suka ga dama ba zai hana su ba. Ya ga suna kashe kuɗi ba tare da ya bincika ta ina suke samu ba, shi ya san ba shi ya ba su ba, kuma babu su ta ba su ba. Kenan samari suke ba su a waje, samarin na banza ne ko ba na banza ba ne, ya ki ya bincika ya gani. Da youth kenan, annabi ce ba zai taɓa shiga aljanna ba. Da youth ba zai shiga aljanna ba. Ko mutum yana zargin haka ga matarsa, ya ga waɗansu alamomi, ya ƙi tsaya ya bincika ya ga gaskiya ko rashin gaskiya, ya tafi akan haka. Abu ne wanda ke mummunan matsayi. To musamman wanda suka tasirantu da rayuwa ta boko, gane ke abun burgewa ne matarsa ta ci ado, ya kirawo abokanansa zuwa zauna ci abinci, ko baya nan wani lokacin abokanansa zo su buga ƙararrawa gida, dama ba a sallama, knock the door before you enter ka kwankwasa ƙofa, ga nan tafi, a buɗe, a kawo maka lemo, a yi waye, a sa maka ƙasar bidiyo, ka kalli ƙwallon kafa, ka kalli wrestling. Wai kuma duk abokinka ne wannan, ba komai. Wallahi ana nan sai abokinka ya ƙwace maka mata. Wallahi in dai zaka tafi aka kaka, ba abin da zai hana ya ƙwace maka mata. Idan ya fi ka ado, ya fi ka iya magana, ya fi ka iya hira, ita mace ne da baki burge ta yake. Iya magana kawai, in mutum ya iya tsari sai ya burge ta. Haka waɗansu matan suke. Sai bayan tafiya ta yi tafiya ta gane yaudaran ta mutum yi. To ya kamata mutum ya zanto mai kishi. Al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Sai Allah ce ulaika. Bisa ga zance na biyu da muka kawo, wannan da ake cewa wannan aya tana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aisha ne. Allah ce ulaika, su waɗancan, mubarra'una mimma yaquluna, ai sun barranta daga abin da masu zargin su suke zargin su da shi, ƙarya ake musu. Lahum maghfiratun, dan haka suna da gafara, wa rizqun, da kuma arziki, karimun, mai girma, shine aljanna. To idan aka ce da Annabi da Aisha ake magana, me yasa aka ce ula'ika, wanda lafazin ula yana magana akan jam'i ne? Wa bi ula ashir li jam'in mutlaqa wal maddu aula wa ladal bu'd intiqa. Wato idan ka ce ula ko ula'i, jam'i kenan, ismul ishara ne wanda ke isharu bihi ila al jama'ati, sawa'un jama'atul inas ko jama'atul zukur ko zukuran wa inasa, duk zaka ce ula ko ula'i. To sai aka ce ula'ika bayan ko mutum biyu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aisha, dan me aka ce musu ula'ika? Sai waɗansu suka ce a'a, yo ai abin ya kere su, tun da ya shafi Abubakar, Abubakar ma ya shiga ciki. In an zargi yarka, ai kamar an zarge ka ne, dan idan ta yi wani abu kila wani ya tuhumce ka cewa ai baya da tarbiyya shi yasa ta yi. To sai Allah ce mubarra'una mimma yaqul, ulaika mubarra'una, su dukan da Aisha da babanta Abubakar Siddiq da Annabi, mubarra'una, ababan barranta ne daga abin da ake jingina musu. Waɗansu suka ce a'a, ai mutum biyu daga nan jam'i yake farawa. Wannan ku shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas. Da haka mai Maraqi so da ke cewa aqallu ma'anal jam'i fil mushtahari isnani fi ra'ayil Imam al-Himyari. Wato aqallu ma'anal jam'i fil mushtahiri isnani, wato mafi ƙarancin abin da yake kansa sunan jam'i shine abu guda biyu fi ra'ayil Imam al-Himyari. Al-Imam al-Himyari shine Imam Malik ibn Anas al-Asbahi al-Himyari, Imam Darul Hijra. To da haka suka ce wannan shi yasa aka ambace su da jam'i, su biyan ake nufi amma jam'i ne. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Insha Allah ce.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba naku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini. Duk da cewa kalmar isti'nasi shine wato tatallubul ihsas, neman jin duriyar wani abu, kamar kana jin wani kanshi na fitowa ta nan sai ka kare hancin ka gaji daga ina ne yake, kamar kana jin wani sauti ka kare kunnen ka gaji daga ina ne, wannan shine al-isti'nas. To amma sukan fassara shi da cewa shine al-istizan, neman izini, wanda ko shine neman jin ɗoriya daga cikin gida, akwai mutum ko babu, idan akwai ya bani izini in shiga ko bai bani izini ba. Da haka suke fassara shi da istizani. Hatta tastanisu, har sai kun nemi izini ko har sai kun ji bayani daga cikin gidan da ke nuna cewa ku shiga. Wa tusallimu, kuma ku yi sallama ala ahliha, bisa ga mutanen gidan. Wato kar ku shiga gida sai kun nemi izini kun yi sallama. To wanda ake fara yi tsakanin neman izini da sallama? Sallama ake fara yi, amma an fara gabatar da neman izini a nan gurin don saboda al'atafu bil wawi la yaqtadi tartib. Dora kalma akan kalma dan an kawo wawun baya nuna wannan ake fara yi sannan wannan. Da haka abin da yake sananne a sunna, mutum zai ce assalamu alaikum a adkhul ɗaya, assalamu alaikum a adkhul biyu, assalamu alaikum a adkhul uku. Idan an ce wa alaikum salam udkhul, to sai ka buɗe ƙofa sai ka shiga. Idan aka ce wa alaikum salam tsaya ina zuwa, sai ka tsaya. Idan an ce wa alaikum salam ba ni da damar ganin ka, koma gida sai gobe, sai ka tafi. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Hatta tastanisu wa tusallimu, sai kun yi sallama kun nemi izini. Ala aliha, bisa ga masu gidan. Zalikum khairul lakum, Allah ce wannan shi fi muku alkhairi, la'allakum tadhakkarun, dan ku zanto masu ɗaukan wa'azin da ake faɗa muku. Fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa ba a cikin gida din fa, gida na kulle, kai sallama shiru ba ansa ba, sai Allah ce fala tadkhuluha, kar ku ce za ku shiga gidan. An gane ko? Hatta yuzana lakum, har sai in an zo an muku izini. Shine suka ce ya za a ce ba kowa kuma a ce kar ka shiga sai an yi izini? Ma'ana wai sai dai ka tsaya kai ta jira har sai mai gidan ya zo ya buɗe ƙofa ya ce to bismillah shiga. Shine abin da aya take nufi. Wa in qila lakum irji'u, idan an ce da ku ku koma, farji'u, to ku koma, huwa azka lakum, wannan shi yafi dacewa gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan yana daga cikin adab al-ijtima'iyya, al-adab al-ijtima'iyya, wato halaye ko kuma ladubba na zaman tare. Idan ka zo ziyara gidan mutum, sallama za ka fara yi. Idan ka yi sallama sai ka ce in shigo, idan an ce shigo shikenan, idan an ce a'a kar ka shigo sai ka tsaya. An fahimta ko? Kuma idan ka zo sallama gidan mutum ɗin nan, za ka yi da muryar da take za ta iya duk wanda yake farke zai iya ji, amma mai barci ko ba za ka tayar masa da hankali ba. Za ka yi amfani da sauti mutumin da ke farke zai iya ji kuma, amma ba za ka razanar da mai barci ba. Wannan dina daga cikin ladabi idan ka zo ziyara gidan mutum. An fahimta ko? Idan aka ansa sallama ba shi ke nuna shiga ba, sai in ka nemi izini in shiga, an ce in shiga, to sannan shi kenan. Dakata ina zuwa, to sai ka dakata. Ka'idan musulunci kenan. Wannan sallamar da neman izini guda uku kawai za ka yi ka'ida. Da zaran kayi guda uku ka ji shiru ba an samu, sai ka yi tafiyar ka. To me matsayin buga ƙofa? Ba ko buga ƙofa? Waɗansu malamai suka ce sallama da neman abin nan ba wani buga ƙofa a ciki, ba ƙararrawa. Amma ya tabbata sahabbai suna buga ƙofa in sun je gidan annabi, sai dai buga ƙofar aka ce suna bugawa ne da kawunan in yatsun su, ta yadda farce ne ke tawa kamar haka, da in yatsunka haka zaka buga ƙofar.
Wato ba za ka dunkule hannu ba kai ta yi gam gam ladabi. Me ya zafi shi ba wuta ba. Za ka jimke hannunka haka da yan yatsunka da farcenka za ka riga buga kes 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 kes, haka sabon annabi suke. Idan aka yi shiru, aka yi ɗaya, biyu, uku, aka yi ɗaya, aka jima aka sake yin ɗaya, aka jima aka sake yin ɗaya, ba an samu sai mutum ya tafiyarsa. Kar ka tsaya ka ce dole sai mutum ya fito, ba dole ba ne ba. Mai yawa ka je gidan wani ka ce ai wani ma ya fara sarauta, an yi sallama ki fitowa, ƙyale shi ya dana mana, ba gidansa ba ne ba. Ba ya da sarautar gari sai ya kara yin sarautar gidansa kuma ƙyale shi ya dana ta gidansa mana. Allah ya ce idan an ce ku koma, ku koma, huwa azka lakum. Wannan shine ladabin zaman tare. Da haka ku rinkawa mu rinkawa ƴan uwan mu uzuri kan abin nan. Mutum yana da gida, iyalansa suna da haƙƙi a kansa, ƴaƴansa suna da haƙƙi a kansa, akwai rashin lafiya, akwai cin abinci, akwai buƙatar shiga ban ɗaki. Amma idan ka je so kake da kayi sallama kawai ya fito yanzu, ko me yake daina, kai sai bukatunka naka kai kadai. Kama ka san baka yi adalci ba. Ya kamata ka saurara, idan kai sallama ya ansa, ya ce a ba zan samu damar ganin ka yanzu ba, kar ka nemi bacin rai. Allah ta yi koma, wannan shi yafi dacewa gare ka. Amma sai ka zo kana cika kana ba tsaya, wai na je wurin wani, wai ba zai samu damar gani na ba. To sai me? Kai wane ne dan ya ce ba zai ganka ba? Ka san duk yadda kake haƙƙi a kansa bai kai haƙƙin iyalansa ba a kansa. To yana cikin gida da iyalansa, dole sai ya fito ya ganka? Yana cikin gida da ƴaƴansa, yana cikin gida da matansa, ba su da haƙƙi a kansa? Yana da bukatan ya huta, yana da bukatan ya yi karatu, yana da bukatan ya yi salati, yana bukatan ya yi zikiri. Duk idan ya ga dama ki fitowa dan wannan, sai ka ce dole sai ya fito. Inda kuskure yake, in mutum ne ya baka lokaci ya ce ka zo ƙarfe 10, sai ka zo kuma ya ce ba zai ganka ba, to wannan shine dole akwai damuwa a ciki, tunda ya saba maka alkawali kenan. Duk da haka kai tunanin gare shi, ka kyautata zato, kila wajen uzuri ne ya faɗo masa, ko kuma kai da ka san kayi alkawali ga mutum wani uzuri ya faɗo, duk da haka in ya zo sai ka fito sai ka saurare shi cewa da Allah na baka lokaci kaza, amma wani uzuri ya dan faro ne yanzu, babu yanda na iya da raina, ka bari sai lokaci kaza. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. To sai Allah ce
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ce laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku, an tadkhulu buyutan, ku shiga waɗansu gidaje, ghaira maskunatin, waɗanda ba a zaune a cikin su, ku shiga ciki ba tare da sallama ba. Shine malamai suka yi ta fassara menene gidajen da ba a zaune cikin su. Allah ya kadar cewa fiha mata'un lakum, wanda a cikin su akwai wata buƙatar ku a ciki, ba wai akwai kayan ku ba, akwai wata buƙata da ta kai ku cikin gidan. To shine malamai suke ta bayanin wannan wani irin gidaje ne. Sauran suka ce a da can gurin akan hanyoyi mutan da sukan yi masauki don saboda matafiya, idan ruwa ya tsare su, idan rana ta dame su, za su huta. Ana cikin sahara sai ka zo ka samu gida ba kowa a ciki, ka shiga ka huta. To irin wannan gidan shine ake nufi in ka same shi ba sai kai sallama ba. Waɗansu suka ce a shine rusasshen gida ko kango wanda ya rushe ya zama tsohon gida ba amfani da shi, kake son ka shiga dan wata biyan bukatan ka ta dan adam, bawali ko waninsa. A lokacin nan ba sai ka yi sallama a irin wannan gidan ba, dan ba wanda yake zauna cikin wallan tana an samu ka. Waɗansu suka ƙara bayanin cewa a shine gida da aka keɓance domin baki, gida ne na baki, ko ɗaki ne na hotel ka je ka kama da makullinka, lokacin da zaka shiga ba sai ka yi sallama ba. Ko gidan baki, dama ka san ba kowa a cikin, makullin na hannunka, kai ne zaka buɗe. Wannan ba za ka yi sallama ta wajibci na cewa irin wanda yake muka ambata baya ba, sai dai wanda za mu ambata can gaba cikin wannan sura kafin mu kai ƙarshe in lokacin ta yazo. Amma dai ba dole ba ne kai sallama a cikin irin wannan. Shine laysa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin, babu laifi gare ku ku shiga gidajen da ba mazauna a cikin su, fiha mata'un lakum, wanda akwai bukatan ku, ku shiga ba tare da sallama, wannan babu laifi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Ubangiji ta'ala ya san me kuke bayyanawa, ya san ko menene abin da kuke boyewa. Wato dangane da istizani ɗin nan, sahabbai sun yi shi a aikace. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya je wurin Umar dan Khattab, yayi sallama har sau uku tare da neman izini, ya ji shiru ba ce da shi komai ba, sai juya ya tafi sa. Washe gari sai je ya same shi, Yace jiya na zo kamar iwar haka, na yi sallama har sau uku ba tare da an ne ba ni izini ba, don haka ne tafiya ta. Sai ce waye ya baka wannan kuma? Ya zaka kawo sabon abu cikin addini? Yace annabi ya faɗa. Yace waye shaidar ka cewa annabi ya faɗa? Yace wallahi ko ka je ka kawo shaida wanda ya taɓa ji daga bakin annabi ko in maka bulala. To Sa'ad bin Abi Waqqas suna zaune a majalisan Ubay bin Ka'ab, ana hira, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya shigo, ransa a bace. Me ya faru? Abu Musa ce ga abin da ya gudana tsakanina da Umar, wai sai na kawo masa shaida game da hadisin istizani, neman izini kafin ka shiga gidan mutum, cewa za ka nemi izini da sallama sau uku, in ba baka dama baka koma. Ni na koma, ya ce bai yadda ba, ya ce sai na kawo masa shaida. Sai Ubay bin Ka'ab ya murmushi, sai ce cikin mu nan wane ne yaro? Sai aka duba wanda yake yaro ƙarami daga cikin su, ƙaramin cikin su da fuskar shekaru, shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai ce kai Sa'ad, tashi ka je ka ba Umar shaida, ya san cewa wannan hadisin gama garin ne, don a Madina an sani, ba wai sai da tije ba, yara ma sun san wannan. Sa'ad bin Abi Waqqas ya tashi ba Abu Musa al-Ash'ari, suka je suka samu Umar dan Khattab suka faɗa masa. Daga lokacin shikenan ya sallama. Haka suke, duk matsayin Umar bai ce ba Abu Musa kasa da ne yake, bai ce ba Sa'ad bin Abi Waqqas kasa da ne yake, sai ya sallama tunda sun kawo masa hadisin Annabi. To haka ne, wannan shine kamala, shine halin girma. Yayin da duk aka baka hujja cikin Qur'ani ko hadisi sai ka sallama, ko da wanda ya baka ɗin nan yana kasa da kai ta fuskar shekaru. Ai maganar wanda ya faɗa ma ya girme ka, ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ai ba maganar sai faɗa maka ba, maganar Annabi ya faɗa maka. Kago ai maganar ta riga ta kare. To sai Allah ya ce me kuma?
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Qul lil mu'minina, faɗa wa mummunai maza, ya guddu min absarihim, cewa su rinka rintsin idanunsu. Abun nufi su daina daga kai suna kallon matan da ba nasu ba kallo irin na sha'awa, shine ghaddul basar din, ba wai mutum ya rintsa idansa ba, a'a.
أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa qul lil mu'minati, ka faɗa wa mummunai mata, yaghdudna min absarihinna, su ma su rinka rintsin idanunsu. Yadda aka haramta wa namiji daga kai ya kalli mata waɗanda ba nashi ba, ba ko muharramansa ba, ba kuma da manufar aure ba, haka ita ma ɗaya mace aka haramta mata daga ido ta kalli namijin da ba nata ba, ba muharraminta ba, ba kuma alaƙar aure ce suke kan hanyarta ba. Yaghdudna min absarihinna, su rintsa idansu, wa yahfazna furujahunna, sannan kuma su kare farjin su, ma'ana su daina aikata zina. Wala yubdina zinatahun, kar ta bayyana da adansu, illa ma zahara minha, sai abin da yake iya bayyanuwa. Abin da ake nufi da abin da ke iya bayyanuwa shine malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce sai tafukan hannunta da fuskarta nan ne kawai, amma banda nan gurin kar ta bayyanar da shi. Walli yadribna bi khumurihinna, lalle ne mata su yafa gyalansu ko su yafa wato ainihin zane, bi khumurihinna, wato khumur jam'i na khimar, khimar kuma shine zane ko babban gele da mace za ta dora akan kanta har ta rufe kirjinta da shi, ta yadda zai rufe wuyanta ya rufe kirjinta. A faɗa musu wal yadribna bi khumurihinna, su rinka yafa gyalansu ala juyubihin, a kirjinsu, domin juyub jam'i na jayb, jayb kuma shine wato fatahatul qamis, wato kamar wato wuyan riga kenan, amma ana maganar duka ƙirji gaba ɗaya. Su yafa gyale su rufe ko ina. Wala yubdina zinatahun, kar.
Ce za su bayyana da adansu illa li bu'ulatihinna, sai ga wato ainihin mazajensu. Mijinta za ta yi bayyana da ado a gabanta, a gabansa babu komai. Aw aba'ihinna, ko iyayensu maza, dan mace ta bayyana da ado a gaban mahaifinta babu komai, muharraminta ne ai. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko a gaban iyayen mazansu, idan mace ta bayyana da ado a gaban baban mijinta babu laifi. Aw abna'ihinna, ko a gaban ƴaƴansu, idan mace ta bayyana da ado gaban ɗanta namiji babu laifi. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko a gaban ƴaƴan mazansu, miji idan yana da ɗa ko da ba ke ce kika haife shi ba, to wannan ɗan muharramin ki ne, dan kin bayyana da ado a gabansa babu komai. Aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu, ita mace idan wanta ko kaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ya ganta da ado babu laifi dan muharramin ta ne. Aw bani akhawatihinna, aw ikhwanihinna, aw bani akhawatihinna, haka ne, aw bani ikhwanihinna, wato ko ƴaƴan ƴan uwansu, kaman ɗan wanki, ɗan ƙaninki, an gane ko? Idan mace ta bayyana da ado a gaban ɗan wanta ko ɗan ƙaninta, wannan duk muharramanta ne, babu laifi. Aw bani akhawatihin, ko gaban ƴaƴan ƴar uwarki, wato yarki ko kanwarki tana da ɗa namiji, kika bayyana da ado a gaban sa, wannan babu laifi. Aw nisa'ihinna, ko a gaban ƴan uwanki mata. To Allah ce nisa'ihinna, aka ce matansu su musulmai, ma'ana in mace ta bayyana da ado a gaban ƴan uwanta mata musulmai babu laifi. Duk da haka bai kamata wa mace ta bayyana a gaban mace matukar ba musulma bace ba, a gaban wanda take ba yahudiya ko gaban wanda take kirista ko ba majusiya ko ba magujiya, ba za ki bayyana da adanki ba, sai kin sa mata hijabi yadda kike sa namiji hijabi, saboda darajar ki. Musulunci yana ɗaukaka ki, yana baki kima ne, saboda ita ba ta da addini. Kar ki bayyana da ado a gabanki, a gabanta, ta ga wani abu na jikinki, ta je ta hikaitawa wani kafiri dan uwanta, har kafiri ya sa rai gaba da ki. Sai kai wancan kan da kake ganin ta na wuce da hijabin nan, ai na je gidansu, ashe haka take, ai mai kaza ce, ta bayyana kyau adanta ko abin nan ɗinta. To wannan shi yasa musulunci ya haramta mace ta bayyana wato a gaban wadda take ba musulma ba, uwarta. Ko masu gyaran gashin nan ko masu kitso, sai dai ki nemo musulma ta miki. Ka'idar musulunci kenan. Gyaran gashi ne, kitso ne, rasma za a yi miki, duk sai dai ki nemo musulma ta miki, ba za ki nemo wanda ba musulma ba, ka'idar musulunci. An gane ko? Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannayensu na dama ya mallaka na kuyangi. To shine a nan gurin waɗansu suka ce to ai kuyangi kila akwai maza akwai mata, tabbas akwai maza akwai mata. Idan mata ne, kina da mace baiwa, wannan ba komai dan kin bayyana a gabanta ba tare da hijabi ba. To bawa namiji fa, to shine malamai suka yi maganganu daban-daban. Waɗansu malaman suka ce bawa namiji ma ba komai, ai bawanta ne. Waɗansu suka ce a'a, tunda dai bawa ne namiji bai kamata ba, sai fa in bawan irin tsoho ne ba da sha'awa gaba da ya mace, ko irin dolayen nan ne wanda himmarsa a bashi tuwo ya ci, ba ya tunani game da ya mace, to wannan babu komai. Amma wanda yake mai wayo zai zira mata ido, ba za ta bayyana ba a gaban saka. To dan Allah jefa bawa nata, ina ga wanda suke bayyana da ado a gaban yaron gida, dan wanke-wanke, mai dafa abinci, a gaban kuku. Kaga tsabagen sabawa Allah kenan, tsabagen sabawa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kana da yaron gida sai kai masa iyaka, zai je ya kawo cefane ya ajiye, a zuwa ɗauka a shiga da shi cikin gida, amma kare shiga, ai ba muharramin ta ba ne ba. Ko kaninka ne fa, shi ba muharramin ta ba ne ba. Ballantana wani lokacin ka samu ba kaninta ba ne, kai ba kaninka ba ne, kai ba kowa yaron gida, wani ma ba musulmi ba ne ba. Amma sai ka kawo shi ya zo zauna a gida, ya ga matarka ta yado, in ta ado sai ya riga ka gani. Kuma kila kana tafiye tafiye, kai kwanaki baka nan a wata ƙasa, kila ma ka banzar da baka da adalci, baka rabon kwana da ita. Ga yaro dan matashi ɗan shekara 25 ya ado ya sa turare, kai ma ka san cewa fasadi ka zo, bam ne ka dasa a gidanka, timing bam ne. Duk ranar da ya fashe karkai mamaki, wallahi tallahi. Duk ranar da ya fashe karkai mamaki. Kuma kana da ƴan mata, kana da waye, kana da ƴan uwanka duk a gida, kuma duka kawo wannan. Tsabagen saba manzo Allah. Wannan mai yin wannan fa shine da youth din wanda annabi ce ba zai shiga aljanna ba. Ku yi haƙuri yin abin da zafi, sai dai ku karɓa a haka, wani lokacin da laushi, wani lokacin da zafi, amma dai haka aya take, haka hadisi yake, babu yadda muka iya sai mun faɗa.
Ka'idar addinin musulunci dole ana buƙatar mutum ya zanto mai kishi game da matarsa da 'ya'yansa. Kaji bawanta ma namiji malamai suke saɓani ya shiga ko bawa fa ita ta sa kuɗinta ta saya. Suka ce matuƙar wanda zai sha'awar ya mace ne a ya dakata a waje. Dole sai ta bayyana da hijabi a gabansa. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati, babu laifin mace ta bayyana da ado a gaban attabi'ina waɗanda suke bibitar gida su shiga nan su fita nan, ghairi ulil irbati min rijali, irin wanda ba su da sha'awa game da ya mace. To me ya gadar masa da rashin sha'awa? Waɗansu suka ce saboda shi baba ne an fiɗiye shi baya da sha'awar ya mace. Waɗansu suka ce baya da mazakunta, wannan dan ta bayyana gaban sa ba hijabi ai ba komai, wace illa zai yi. Waɗansu suka ce a saboda tsufansa, attabi na ghairi ulil irbati. Waɗansu suka ce a ko mutanen da Ubangiji ke yin su da suffa irin ta dolanci, haka kawai shi dai zo ya samu mutane ya ba da dariya, a yi dariya ya wuce, ba ruwan shi, baya tunanin ya mace. Shi ne dai wanda muka faɗa da su, shi dai in an gama tuwo a bashi nashi, ba abin da yake gabansa sai wannan. To wannan ba dole ba ne sai kin yi hijabi, in akwai irin wannan a gidanku solo biyan baya da wani amfani, ba komai dan baki hijabi ba. Aw at-tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa, ko yara kanana allazina lam yazharu ala awratin nisa, waɗanda ba sa iya leken al'auran mace, ba sa iya gane kyawu ko rishin kyawu, ba sa iya gane me namiji ke da sha'awa game da ya mace, ballantana su zura wannan wurin ido. Irin wannan yaran dan kin bayyana a gaban su babu hijabi babu komai. Shine yara in shekara 5, in shekara 6, in shekara 7. Amma da yaro ya kai shekara 12, 13 ya fara zama murahik, musamman in ya kai shekara 14 to ya fara ya kusan zama namiji kenan. Da ya kai shekara 15 magana ta kare. To ba magana ki bayyana gaban sa ba hijabi, dole sai kin sa hijabi. To waɗannan fa su ne muharraman mace, waɗannan su ne aka ce mace za ta iya bayyana a gaban su da ado ba tare da hijabi ba, kuma bata saba Allah ba, bata saba manzon Allah ba. Kaga a ciki dai ga mijinta, dama miji ai shi ba magana, ba magana ai masa hijabi. Ga babanta ɗaya kenan, ga ɗanta na cikinta biyu kenan, ga wato ainihin ɗan mijinta ba uku ba kenan, ko baban mijinta, ko ɗan uwanta wa ko kani, ko ɗan ɗan uwanta ɗan wanta ko ɗan kananta, ko ɗan ƴar uwarta mace ya ko kanwa, ko wato ƴar uwarta mace musulma, an fahimta ko? Ko kuma attabi'ina ghairi ul, wato bawanta kenan, ko bawanta, ko na goma attabi'ina ghairi ulul irbati min rijali, aw tifl, ko yaro ƙarami. Banda wannan fa su kaɗai ne kawai aka yadda ki bayyana gaban su babu hijabi. Kin ga mai wanki baya ciki, direba baya ciki, kuku baya ciki, kowaye baya ciki, duk waɗannan ba sa cikin waɗanda Allah ce kiya iya bayyana gaban su ba hijabi. Saboda haka ya kamata mata su kiyaye, maza kuma su kiyaye. Mata galibi suna son su yi su, za a samu waɗanda suke da kunya din suke son su bi Allah, amma mazan ne sun tasirantu da rayuwa ta boko, rayuwa ta turawa, gani suke wayewar kai ne. To wayewar kai kuma akwai saban Allah ciki, ta zama dolanci, ya zama dabbanci kenan, mutum bai san abin da yake ba kenan. Allah ya tsare mu. Ubangiji ta Allah ce wala yadribna bi arjulihinna, kada mata su rinka buga kafafunsu da juna, li yu'lama ma yukhfina min zinatihin, dan a san me suka ɓoye na adansu. Wato matan da na lokacin jahiliya idan mace ta ci ado ta bayyana gaban maza za ta wuce, in ma ba su ganta ba sun shagala, tana sa waɗansu ababe guda biyu khalakila kafarta, kafar dama da kafar hagu, sai ta bugi wannan kafar da wannan, a ji ƙara kwas sai a waiwayo. To ita shikenan ta biya. To shine aka ce kar su rinka yin irin wannan, kar su rinka buga kafafunsu da juna. Sai malamai suka ce to ba wannan kadai ba, duk abin da zaki wanda zai sa a waiwayo a ganki bai halatta ba. Wata yanzu ba za su sa wannan karafan ba, suna ganin kauyanci ne. To amma tana da awarwaro, sai ta haka da hannunta ga ji karan awarwaron, ko ta girgiza kanta a ji karan sarkarta, sai a waiwayo don saboda wannan. Wannan yana daga cikin abin da ke isar da saƙon sha'awa zuwa ga namiji. Shi yasa larabawan jahiliya suka yi ta baitocin waƙa kai, tasma'u lil hali waswasan idan sarafat kama sta'ana birihin ishrqun zajidu, laysat kaman yakrahu al jiranu tal'ataha wala taraha li sirri al jari takhtajid. To kaga bai kamata ba kenan mace da wannan. Waɗansu kuma za su sa turare. Annabi ya ce duk wanda ta sa turare ta fita, dama ana ƙirga kamar ta yi zina ne. Ba wai babban zina da za a yi mata haddi ba, tana da laifi a wurin Allah ta'ala. Saboda haka ya kamata duk mata su kiyaye. Wasu kuma suna tafiya ita da wata tana shewa dan ajita, dan da nan ayi dariya, da abin dariya da abin da ba dariya ba, ta wage baki ta yi dariya.
Wai ita dai dan ta jawo hankalin mutane. Wata tana tafiya tana tana cingan, tana cin cingan, a ji karin cingan a waiwayo. Duk wannan wahayin shedan ne ya koya muku wannan abin. Duk abin da shedan yake so ya jagorance ku zuwa ga wuta, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shedan so yake jatawa ga su je watsa su cikin wuta. Ranar tashin kiyama ya musu mummunan huduba, ya ce da su inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alkawalin gaskiya, sai ne muku alkawali dan jabu na kuma saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl wa inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ya ku maza ya ku mata. Tubu ila Allah ayyuhar rijal wa tubna ila Allah ayyatuhan nisa. Duk ku tuba zuwa ga Allah ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, don ku samu rabota a gaban Allah gobe kiyama. Saboda haka mace ba a san ta bayyanar da komai a jikinta sai tufafin da yake bayyana. Idan mace za ta fita dole ta yi hijabi, hijabi ta samu yalwan kaya wadatacce wanda zai rufe dukkan jikinta sai tafin hannu da kuma kewayen fuskarta. Kuma kayan ya zanto mai gamammiyar saka ba mai shara-shara ba, kuma ya zanto mai yalwa wanda bai matse jikinta ba, kuma ya zanto ba kaya ne na ado ko na alfahari ba. Babu laifi ta yi ado, in ta yi ado ta ɗora hijabin a kai, in ta je gidan biki ta sakare hijabin ta sa a cikin jaka mana a ga adam. Ba shine gwalagwale take so ta nuna ba, sai ta nuna ba in ta je. In za ta fita kuma sai ta sake ɗora hijabi ta ɗora a kai ta dawo gida. In ta zo kuma sai ta cire, kuma shi ma miji ya ga gwalagwalan, ba shi ya ba da kuɗi aka saya ba, sai a je a nuna a makaɗi shi bai gani ba. Ake ma kin san biki adalci bai kin yi haka, amma in kin rufe gwalagwalan sai ki kai can gidan biki a gani. Bayan kin dawo kuma cikin akan hanya kin rufe kayanki, in kin zo gida kuma sai ki buɗe kuma sai mijin ki ya gani. Wannan sai ki sami yardan Allah kuma biki dace biki gamu da fushin Allah ba. To sai Allah ce
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum. Wa ankihul ayama, ku aurar da marasa auren cikin ku, minkum cikin ku, was-salihina da salihai bayi, min ibadikum cikin bayin ku maza, wa ima'ikum da bayin ku mata. Ana magana ga wakilai na yara, wato ko iyayen yara lokacin da ‘ya'yanku suka kai ga balaga ko aurar da su, shine ma'ana maza ne ko mata. Namiji babban ɗanka ya kai ga balaga shekaru 25, wani ma ya kai 30 baya da aure kamar ɗan autan samudawa, ka aurar da shi. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum, dan in baka aurar da shi barna za a bayan kasa. Ya kai matsayin da dole ke aure mace ko ta halal ko ba ta halal ba. Shine Allah ce ko aurar da su. Wasalihin min ibadikum, da kuma salihai cikin bayanku maza, wa ima'ikum da kuma bayanku mata. An gane ku, ku yanki maza ko mata. Idan kana da bawa namiji sai ka aurar da shi, in kana da baiwa mace sai ka aurar da ita. Domin asalin al'ayama jam'i ne na kalmar al'ayyimu. Al'ayyimu kuma shine wanda baya da aure, mace ko namiji. Da haka wani ke cewa laqad imtu hatta lamani kullu sahibin raja'an li salma anta ima kama imtu. Wato yana son wata Salma, ya nemi aure bai samu ba, aka kasa shi wani aure ta. Yace sai na kaure cewa aure har sai da dukkan abokan na suka zarge ni, wai so nake a sako ta ta fito dan in aure ta. Yace laqad imtu, wannan ya nuna namiji kenan ana kiransa al-ayyimu. Hatta lamani kullu sahibin raja'an li salma anta ima kama imtu, yani an takuna ghayra zati zawj kama kuntu ghayra zati zawj, kama kuntu ghayra za zawjin, ghayra zi zawjin. Wato shine Ubangiji ta ce ku aurar da su. In yakunu fuqara, in yanzu kuna ganin talakawa ne ba su da aikin yi, ku tallafa musu da ci, ku tallafa musu da ciyarwa, ku nema musu aiki din. Yughnihim Allahu min fadlihi, ƙarshe Allah zai wadatar da su daga cikin falalarsa. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne sannan masani ne. Wannan shi yasa malamai suke cewa Wai shi aure ga namijin da ya kai matsayin yana buƙatar mace, ko ga matar da ta kasance tana buƙatar namiji, shi aure a matsayin abinci yake ko kuma kayan marmari ne? Wato kaga sai ka ji kamar abin dariya fa. Idan aka ce shi aure a wurin ɗa namiji a matsayin abinci yake, to suna da hukuncin da za su bayar. Idan aka ce aure a wurin ɗa namiji kamar kayan marmari ne, to suna da hukuncin da za su bayar. Idan aka ce ai aure na matsayin kayan abinci, to ai dole ne uba ya ciyar da ɗansa. Yadda dole ya bashi abinci, to kuma dole ya yi masa mai aure. Idan aka ce ai aure a matsayin kayan marmari ke, to kayan marmari ko ba dole ne uba ya saiwa kayan ɗansa kayan marmari ba. Ayaba da lemo da gwanda ba dole ba ne ba, amma tuwo da miya ko ba nama wannan ya zama dole, nassi dole sai ya bayar. Amma wancan nafila ne. To idan aka ɗauki aure a matsayin dolan, wato matsayin kayan abinci ne, kaga ya zama dole kenan. Shi yasa waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan aya cewa duk ɗan da baya da halin aure, uba yana da halin da zai iya wa ɗan kuma ya riƙe masa matar, ya zama dole ya masa. Uba yana da halin da zai masa kuma ya bashi jari ya je ya kasuwanci ya yantar da shi, shi ma ya zama ya fita daga ƙarƙashin gidan, ya samu yancin kansa, shi ya zama dole ya masa. Shine ma'anar wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Allah ce wallahu wasi'un alim. Sai kuma Allah ce
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا. Annikahu a nan waɗansu suka ce ma'anarsa mace, waɗansu suka ce ma'anarsa mallakar abin da zaka biya sadaki. Wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da abin da za su biya sadaki su auri mace, to su kame kansu, su haƙuri, su lallashi kansu, su baiwa kansu haƙuri, kar su fada cikin zina, su lallashi kansu. An gane ku? Hatta yughniyahum Allahu min fadli, har ya zuwa lokacin da Allah zai arzuta su da yalwarsa. Shine manzon Allah ke cewa wanda yake da halin aure yayi, wanda baya da shi fa yayi azumi. To shine istifaf din, kamar annabi ya fassara wannan ayar. Wato al-iffa din a can gurin shine mutum ya zanto yana yawaita azumin nafila dan ya rage masa sha'awa. Waɗansu suka ce abin nufi ga mutum da kuɗin amma ya nemi auren bai samu ba. A wani lokacin akan yi haka, in ban da yanzu ma da mata suke da yawa, ai da sai mutum ya nemi aure ya rasa. Kila yana daga cikin irin mutanen da mata ba sa so. Ya nema nan a kasa shi, ya nema nan a kasa shi, ga kuɗin da zai, ga bikin zuwa babu zani. To kaga sai ta azumi kenan, ya kame kansa. Hatta yughniyahum Allahu min fadli, in talauci ne ya haƙura har sai Allah ya wadata shi daga cikin falalansa. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda ko suke bukatan ku rubuta musu fansa, mimma malakat aymanukum, daga cikin abin da daman ku yi mallaka na ku yangi, fakatibuhum, to ku rubuta musu fansa din, in alimtum fihim khairan, in kusa akwai alkhairi tattare da su. Kana da bawa, sai bawa ya zo same ka, shi musulmi, kai musulmi, kana mallakar sa. Dan da lokacin da ka mallake shi ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, ko kuma dama haka ka saye shi, ya zo wurinka, to sai ya zo yana bukatan ka rubuta masa fansa. Ya zo ya same ka, da Allah ni dai na son ka rubuta mun fansa, in je in rinka kwadago ina neman kuɗi ina baka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan har in samu biya. To in har bawa ya zo bukaci wannan a wurinka, to kuma kaga cewa nagari ne, yana da aikin alkhairi, yana kiyaye sallah, yana menene, Allah maɗaukaki ce rubuta masa fansa din. Dama shi rubutun fansan yadda za a yi, za ku yi ka'ida cewa yanzu farashin ka inda za a sayar da kai a kasuwa naira kaza ne ko dala kaza ne, to da haka ka je ka biya ni wannan kuɗin wato cikin shekara Ko cikin shekara 2 ko wani abu makamancin haka, ƙasar haka ko sama da haka. To wannan dukiyar za a raba ta ne, yau ya kawo kaza, wata rana ya kawo kaza, wata rana ya kawo kaza, har ya gama biya. Shine Imam Shafi yake cewa a rubuta ta munajjaman, wato kashi kashi, ko kashi uku a shekara ko wani abu makamancin haka. Imam Malik ke cewa a'a, in ya iya yana da ƙarfin da zai je leburanci tara kuɗin lokaci guda kawai zai kawo mana gaba ɗaya ya bayar ya huta. Duk dai wanda aka cikin maganganun malamai. To shine Allah ke cewa fakatibuhum in alimtum fihim khairan, wato ainihin ko rubuta musu fansa din in kun san alkhairi tattare da su. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, kuma in kun rubuta musu fansa ɗin nan ana magana ga sauran mutane, ko kuma ku ba bawa din daga cikin dukiyar Allah da ya ba ku. Duk wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa don ya fanshi kansa, ko kuma ku taimaka masa da kuɗi har ya samu ya fanshi kansa. Shine wa atuhum, ku ba su min malillah, daga dukiyar Allah, allazi atakum, wanda ya ba ku. Wato dukiyar da ke hannunku ta Allah ne, Allah ya tsora ku ku zanto wakilai. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, an sa ku ku zanto halifofi wajen gudanar da dukiyar, amma ba ta ku bace aslan. Dalili kan cewa ba ta ku bace, kafin ka zo akwai floating gidanka a duniya, da ka zo za ka rayu cikinsa, bayan ka mutu kuma har yanzu wurin nan nan. Kaga abin na Allah ne gaba ɗaya. Kafin ka zo rijiyoyin garin ku da akwai ruwa, bayan ka zo ka sha ka tafi kuma haka kuma suna nan za su ba da ruwa, za ma a sauke waɗansu sababbi. Duk arzikin daga Allah ke. In ka tafi baka tafiya da shi. Dama da zaka zo kuma kai kadai aka haihu ka baka zo da shi ba, dan talauci ko riga babu ko hankici a jikinka. Haka kowa zo duniya talakansa bai da komai, a nan Allah ya bashi wannan. To shine Allah ce wa atuhum min malillah allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i. Akwai wata al'ada ta mutanen jahiliya a da, mutum sai bayi mata ku yangi da kuɗinsa, sai zo ya gida kato sai sa su a ciki, shi ke ciyar da su, shi ke shayar da su. Duk wanda yake son ya zina sai zo ya duba ga wacce ce za a yi zina, wacce yake sha'awa, sai ya zo sai ya biya kuɗin wurin ubangidan, sai ya je ya zina da ita. Suke tursasa mata akan irin wannan bautar. To sai Allah ce wala tukrihu fatayatikum alal biga, ku daina matsawa ƴan mata alal bigaya kan aikin fasikanci, in aradna tahassunan, matakar su ko gashi suna son su kare kansu. To shine malamai ke cewa lafazin in aradna tahassunan, in sun yi nufin su kare kansu ko su katangance kansu, wannan ba yana nufin kuma in sun so kar su kare kansu kuma ku goyi bayan su ba, ba haka ake nufi ba. An kawo ne dangane da hikayar yadda hali yake cikin lokacin jahiliya. Za ka samu matan ba sa sha'awan zinan, amma ubangidanta ya tilasta dole ta je ta yi zina ta kawo masa kuɗi. To shine Allah ya saukar da nassin yake hikaito abin da suke yi, ba wai don saboda goyon bayan in ta amince ba kai ka tursasa ta ba shikenan babu laifi. Har yanzu akwai laifi a wurin Allah. Allah ce kuna yin haka litabtagu ardal hayatid dunya, wato dan ku nemi wata kawa ta rayuwar duniya. Wa man yukrihunna, dukkan wanda ya tilasta wa mata wajen aikata alfasha, fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Tabbas Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin kai bayan tilasta su da aka yi. Ma'ana zai gafarta musu ya ji kansu, tunda ba da niyya ba tilasta musu aka yi, amma kai da ka tursasa su kaje ka gamu da Ubangiji ta'ala. To duk wannan yana daga cikin dokoki da Allah madaukakin sarki ya kawo don saboda tsarin zamantakewa. Kana tare da bawa musulmi, sai aka buɗe ƙofar yadda za a yi samu yanci. Saboda yana daga cikin abin da waɗansu suke zargin musulunci da shi cewa musulunci ya tabbatar da bauta. To ita ko bauta idan ka duba sababinta sai ga cewa ka zama ba mutum ya zama bawan shi ya kamata. Kai ne Ubangiji ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya ni'imta ka da dukkan ni'imomi. A maimakon ka kaɗe ta shi da ibada, sai ka saba masa, ka sanya masa kishiya, kai masa bore. Sai Allah ya shar'anta wa wanda ya kaɗe ta shi da ibada cewa kai da ka bijire masa yanzu baka cikin bayansa ababen ƙauna, ya halatta wa wancan ya zo ya kama kai mai sai ka bawa, dan baka da amfani, tunda goshin ka baya sujuda ga Ubangiji, sai ka zo kai noma a gona, shine amfanin ka kawai, ko ba haka ba? To kaga akwai zalunci a cikin wannan. Shi Allah da ya halicce ka ya halicce mu, shi tsara wannan. Duk da ka zaka san musulunci bautar ba wai sha'awar ta yake ba, da ya kawo hanyar samun ta guda ɗaya shine jihadi, in an rubuto bayi daga nan gurin kuma a ci gaba da saya, sai ya kawo hanyar kuma samun yanci da yawa. Idan mutum ya zai ya tashi zai kafara ta rantsuwa, daga cikin nau'ikan kafara zai yantar da baiwa. Idan mutum ya kisan kai, cikin kafara da zai yi akwai tahrir raqabatin mu'mina. Idan mutum ya yi zihari, cikin kafara da zai yi Akwai tahrir raqabatin mu'mina, ga kuma yalwatawa, sai ka kofofin samun yanci din sun fi kofofin bauta yawa. Daga nan zaka gane wato ainihin rashin fahimta ne mutum ya zargi musulunci da cewa ya tursasa mutane. To sai ayar ƙarshe da za mu tsaya kanta. Mai Allah ce?
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ce walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, hakika mun saukar muku da ayoyi waɗanda suke mubayyinat, waɗanda suke kunshe da bayani, mubayyinat masu bayyana muku ababan da ake buƙata ku yi ko ku bari. Wa masala min allazina khalu min qablikum, ko mun kawo muku misalai dangane da al'ummar da suka wuce kafin ku. Misal ko ka ce an kawo muku sifa na mutanen da suka wuce kafin ku, sifar mutanen kirki don ku yi kwaikwaye su, sifar mutanen da ba na kirki ba don ku nisanci irin wannan halaye nasu. Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma akwai wa'azi a cikin Alqur'ani mai girma ga waɗanda suke masu takawa. Ya Allah samu cikin masu takawa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka riga aka sanar.